Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Hukumomin sun ce sun dakatar da bada izini ga masu son shiga da makamai cikin ƙasar da kuma bullo da dokar da za ta shafi izinin ɗauka da kuma mallakar makamai har zuwa wani lokaci. Daga mai ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwar manema labarai ce ofishin ministan harkokin cikin gida ya bayyana cewa duba da halin da ƙasar ta tsinci kanta ciki ne suke sanar da jama'a cewa an dakatar da ba da izini na shigowa, mallaka ko kuma ɗaukar makami har zuwa wani lokaci. Sai dai a wani bayani da wani jami'in ma'aikatar ministan cikin gidan ya mana game da wannan sanarwa ba tare da ya yarda a naɗi muryarsa ba, ya bayyana cewa dalilan ɗaukar wannan mataki su ne na kare ƙasa da kuma jama'ar da ke cikin ƙasar da dukiyoyinsu. Yana mai cewa barin kowa ya mallaki makami ka iya kawo cikas ga wannan manufa. Haka zalika kuma, in shi sanarwar, an hana siyarwa da siyan kayan soja da ma dukkan wani abu da ya shibanci tsaro da amfani da shi ya wajibta ga dakarun ƙasa kaɗai. Hakan yasa aka umarci hukumomi da su kula su kuma sa ido don tabbatar da an yi amfani da wannan doka. Ta hakan ne kuma za su kama duk wani mutum da ya saba wa waɗannan matakai. A cikin sanarwar ta biyu kuma da sakataren ma'aikatar ministan cikin gidan ya samu hannu, hukumomin sun yi kashedi da kakkausar murya. Suna cewa duk da hanin da suka yi can baya, sun lura da cewa har yanzu ana ci gaba da sai da man fetur cikin jarkoki a Ayamai da kuma a wasu yankuna da ake fama da tashe-tashen hankula da matsalar tsaro, inda sanarwar ta ce binciken da hukumar suka gudanar ya gano cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da wasu 'yan fashi ne ake saidawa fetur ɗin, abinda ke ba su damar kai ma al'umma da jami'an tsaron ƙasar hare-hare. Don haka, ta hanyar wannan sanarwar manema labaran, ma'aikatar ministan cikin gidan ta ce a karo na ƙarshe tana ƙara nanata haramcin da aka yi wa gidajen sai da mai na sai da fiye da jarka biyu na lita 25 biyar. Kuma sanarwar ta bayyana cewa duk wanda aka kama da wannan laifi za a tuhume shi da aikatawa ko haɗa baki wajen yin zagon ƙasa ga tsaron ƙasa. Waɗannan matakan wani ɓangare ne na tsare-tsaren majalisar CNSP da gwamnati na neman inganta tsaro da magance barazanar da ƙasar ke fuskanta, musamman a wannan lokaci. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Idan muka sake komawa Najeriya, a jihar Kano wasu daga cikin magidanta sun fara tofa albarkacin bakin su samu a bara, abin da ke ƙara fito da buƙatar wayar da kai da samar da tsare-tsaren da za su taimaka.
Hakkin bil'adaman ya ce bayanan da ya tattaro da kuma korafe-korafen da suka samu daga ma'aurata a sassan jihar daga farkon shekarar nan zuwa yanzu ya kai 1,080, abin da ya ribanya wanda aka samu a bara. Jami'in kwamitin, Comrade Hafiz Sanusi Sanka, ya ce jami'ansu daga ƙananan hukumomi sun shaida cewa al'amarin sakin aure ya tsananta fiye da tunani.
Kusan 999 a auren ya riga ya mutu. Galibin su kuma matasa ne, ba sa wuce 'ya'ya biyu a tsakanin su ko uku ko huɗu, wanda su ne suka fi yawa. A kaso daga ciki akwai guda 50 wanda suna gaban kotuna kuma suna jiran hukuncin alkali. Akwai kuma kaso da yawa wanda ƙungiyar alhamdulillah ta samu dama ta sulhunta su, wanda akasari ma ba mu sa su a ciki ba saboda kasantuwar su ba su ne matsalar ba, kuma ba su ne abin da muke so mu ankarar da mutane ba a kai.
Ko me al'ummar Kano za su ce game da wannan matsala? Ga abin da wasu ke cewa.
Da rashin zaman aure tsakani da Allah da rashin sanin ilimin zamantakewar aure shi ma yana haifarwa, da kuma talauci. Wata ba ta da sana'ar da za ta yi, ballantana ta samu ta kula da yara. Sai dole in mai gida ya dawo a gurinsa take jira, shi kuma ya dawo a fusace saboda shi ma ya fita bai samu ba. To kaga a nan dole ba za a zauna lafiya ba. Kaɗan za faɗa, kaɗan za ta faɗa, ya hauta da faɗa.
Ina ganin akwai yanayi da aka shiga na halin jama'a da suke ciki, haƙuri ya yi karanci, wanda da shekaru kusan 15 zuwa 10 da suka gabata ba irin waɗannan abubuwa. Idan ba a kai zuciya nesa ba, to za a ga irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa.
Mata su yawanci wasu ba su da tsafta, babu biyayya. Su kuma mazan gaskiya mutum bai gama riƙe gidansa ba, ya gamsar da su da abubuwan da ya kamata na buƙatun rayuwa, sai kuma ya je ya ƙaro aure. Su ma kuma mata babu gyara a gida, babu ladabin da za su kula da 'ya'ya ko su ba su tarbiyya. Wata ma babu yan ba ta da isasshen tarbiyya ta yi wa 'yarta, balle ita ma in ta yi auren ta samu ta zauna lafiya, ta yi haƙuri da rayuwa.
Malamai da sauran manazarta na ta bayar da shawarwari game da yadda za a magance wannan matsala ta sake-saken aure. Malam Ibrahim Khalil malamin addinin Musulunci ne a Kano.
Namiji ya daina garaje na saki, ita mace kuma ta daina hasala. Na biyu, lallai namiji ya sani cewa abin da yake sa aure zuwa lafiya, kalmomi masu kyau, yabon matarsa da zuga ta da koɗa ta da tausa mata, musamman yanda ake cikin wannan hali, ya zama cewa ne mata magana mai daɗi.
Su daina garajen zuwa wajen magabatansu, su daina shigo da wani mutum na uku a harkar aure. Abu na huɗu shi ne su sani cewa abin da yake taimakar da aure ya zauna lafiya fahimta. Mace ta gane abin da mijinta baya so ta bari, shi kuma ya yi ƙoƙarin yaba mata akan kowane abu. Abu na biyar shi ne duk lokacin da matsala ta taso a tsakaninsu, to in suna cikin fushi kada su yi hukunci, kowa ya haƙuri sai kowannensu ya wuce.
Yawan mutuwar aure matsala ce da ta zama ruwan dare a ƙasar Hausa, kuma wataƙila wannan dalili ne ya sa hukumomi a Kano suka bullo da shirin auren zawarawa da 'yan mata tare da yi musu bitar aure da ba su jari. Bayanai na cewa yara ne akasari ke shiga halin kunci yayin da aure ya mutu, inda da dama daga cikinsu ke shiga gararan ba da tsince-tsince a kwararo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ƙungiyoyin agaji da dama sun isa Libya bayan bala'in ambaliyar ruwa, a yayin da kuma ake ci gaba da fargabar karuwar adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar. Cikin farko magajin garin Derna ya kiyasta cewa kusan mutane 20,000 sun rasa ransu. Ga rahoton da Zubair Ahmad Kasarawa ya haɗa mana kan wannan batu.
Tawagar masu ayyukan ceto daga ƙasashen duniya, ciki har da Masar da Turkiyya da kuma Tunisia, sun isa ƙasar Libya daidai lokacin da ta'adin da ambaliyar da ta auku a ƙasar ke daɗa bayyana a rana ta Allah. Waɗanda suka tsira da rayukansu a yankin Darna na ci gaba da neman mafaka a gine-ginen asibitoci da makarantu, baya ga ƙoƙarin tona baraguzai da suke ta famar yi domin neman 'yan uwansu da suka ɓace. Magajin garin Darna ya ce babban abin da ake nema cikin gaggawa a yanzu bai wuce tawagar ƙwararru da za su iya gano gawarwakin jama'a ba, saboda akwai fargabar ɓarkewar cutuka sakamakon yawan gawarwakin da ke warwatse a ko'ina a yankin. Duk wani ƙoƙari da ake don ganin an samu nasarar aikin ceton ya haɗu da cikas sakamakon tsawon shekarun siyasar ƙasar ta Libya na cikin wani yanayi da ya haifar da rabuwar kai. Shugaban hukumar lura da yanayi ta duniya, Petteri Taalas, ya ce da ba a samu haka ba, akwai yiwuwar a iya kaucewa yawan jikkatar da aka samu sakamakon ambaliyar ruwan.
If there would have been a normally operating meteorological service.
Da a ce akwai hukumar da ke lura da yanayi da ke aiki yadda ya kamata a ƙasar, da za a yi fitar da gargaɗi, wanda wannan zai taimaka wajen kwashe mutane da wuri zuwa wuraren da ba su da haɗari, wanda hakan zai rage yawan waɗanda suka jikkata. Ba za mu iya kare ɓarnar da ta shafi tattalin arziki ba, amma dai za mu iya rage yawan asarar idan da a ce an ɗauki matakin da ya dace.
Proper services in place.
Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya, James Lackey, ya ce tun da farko hukumar bayar da agaji ta OCHA da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniyar ta hanzarta kai ɗauki ta hanyar kai kayan agaji da kuma kwashe jama'a.
There are tens of thousands of people who are displaced.
Akwai dubban mutane da suka ɓace, baya ga haka kuma ruwan sha suka gurɓace, kuma dole ne mutane su sha ruwa, sannan idan suka sha za a iya samun ɓarkewar cuta. Wannan zai zama an samu mutane sun kamu da cuta ko ma mutuwa idan har ba mu yi ƙoƙari muka dakatar da hakan ba.
Death if we do not manage to stop that in its tracks.
Wannan mutumin mai suna Salah ya rasa 'yan uwansa da dama a Darna.
The minutes and hours are so, so slow.
Mintuna da sa'o'i ba su sauri ko kaɗan. Akwai dubban mutane da ke kasan baraguzan suna neman masu taimakawa. Wannan shine abin da kawai nake cewa. Muna neman duk waɗanda za su iya taimaka mana cire waɗannan gawarwaki. Suna buƙatar martabawa, suna buƙatar a ce an yi musu jana'iza ta mutuntawa. An san kan ba za a iya sake busa musu rayuwa ba, amma dai akalla ya dace a ce an yi musu sutura ta mutunci. Shine kawai abin da nake cewa.
Funerals and that's all what I'm saying.
Ƙasar Libya na da gwamnatoci har biyu da ba su ga maciji da juna, abin da ya haifar da cikas suka kasa haɗa kai wajen ɗaukar matakin gaggawa game da ta'adin da ambaliyar ruwan ƙasar ta haifar. Dab da aukuwar ambaliyar ruwan, kowace gwamnati ta sanar da nata gargaɗi daban, abin da ya haddasa rincaɓewar lamarin.
A gaida Zubair Ahmed Kasarawa da rahoton da ya haɗa mana.
To wannan kenan. Mai sauraro, da haka da haka muka kawo maka ɗan takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka a wannan dare na 14 ga watan 9 shekara ta 2023. Mai sauraro, za mu so mu ji rahoto daga bakinka ko kuma akan al'amari da ya shafi juyin juya hali a Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Za mu so mu ji fahimtar ka da kuma halin da ake ciki bisa ilimi da kuma nazari domin halin da ake ciki. Za mu so mu ji batu daga bakinka ta hanyar lambar WhatsApp ɗinmu kamar yadda kake gani a yanzu haka. To mai sauraro, saurarar batutuwa kamar haka dai a Jamhuriyar Nijar da muka fara muku daga ita shine sakataren ma'aikatar cikin gida ya bayyana dakatar da riƙe makami ko bindiga a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda sakamakon haka Yake batu akan cewar suna so su inganta tsaron ƙasar ne, wannan yasa suka dakatar da mallakar bindiga ko makami ga ilahirin dukkan wani ɗan ƙasa face jami'in tsaro. To wannan ta sa sanarwar ta fita daga bakin sakataren ma'aikatar cikin gidan tare da gargaɗi ga al'ummar Jamhuriyar Nijar kamar yadda suke so su daƙile matsalar, kamar yadda dai ya bayyana a cikin rahotannin da kuka ji daga gare mu. Haka zalika a nan gida Najeriya mun kawo muku rahoto kamar haka sakamakon da yake afkuwa a yanzu haka, irin mutuwar aure da yake wakana a faɗin jihar Kano, wanda ake ta kuka da kuma ƙorafi akan irin wannan al'amari da yake faruwa, wanda ba shi da daɗin ji, ba shi da daɗin gani kamar yadda al'amarin ya zo. Shehin malami Sheikh Malam Ibrahim Khalil shi ma dai ya yi tsokaci akan batun kamar yadda muka kawo muku muryar tasa a cikin wannan rahotannin namu kuka ji. Hakika aure ba abun wasa ba ne, mutuwar aure kuma ba abu ne mai daɗi ba. To Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya kuma zauna mana da gidajenmu lafiya, ya ba mu yadda za mu mai tafi kartar da yau da gobenmu a ko'ina. Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba. Haka zalika dai a ƙarshe mun kawo muku rahotanni akan abin da ya shafi ambaliyar ruwan da ya afku a Jamhuriyar Libya, a ƙasar Libya kenan, inda ake ta fama da batutuwa akan abin da ya shafi ambaliyar ruwa, wanda a cikin wannan satuttuka ne wannan al'amari ya yi tsamari, wanda ƙasar Morocco ma suna daga cikin wanda suka faɗa irin wannan ibtila'i ta girgizar ƙasa. Amma dai ƙasar Libya suna cikin wani hali dangane da ambaliyar wannan ruwa da ta afku. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame kan hali da kuma masifa da muke ciki a yanzu haka. Jamhuriyar Nijar muna roƙon Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Haka zalika Najeriya, fatara, talauci, kunci na rayuwa da ake ciki, Allah ka mana sauƙi da mafita da rangwame. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana bisa al'amari da muka gabatar wanda na kuskure ne. Allah ka shiga al'amarin ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. To mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika tun a farko mun bayyana maka za mu so mu ji rahotanni daga bakinka bisa mahanga ta ilimi kan juyin juya hali da ake ciki daga kowace ƙasa kake a yanzu haka. Haka zalika za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.